Aminu J Town, ban san kai bakin jahili ba ne. Duk da yake daman duk wanda yake bibiyan ka ya san kai bakin jahili ne. Kai ba ƙaramin jahili ba ne, kuma kai baka san cewa kai wawa ba ne har yanzu. Ya kamata ka gane cewa kai wawa ne. Ya kamata ka gane cewa kai daƙiƙi ne. Ya kamata ka gane cewa kai sakare ne, Aminu J Town. Sakarcinka da jahilcinka har yanzu ya kasa bayyana a gare ka. Fulani, ƙungiyar Miyetti Allah, duk ta'addancin da ake yi da sa hannunta ake yi. Kuma Gobirawa, ku tashi ku shirya, Hausawa, ku tashi ku shirya, Bafulatani, in ɗan mace in ɗan namiji, duk wanda ke cikin ƙasar Gobir ku kashe shege. Duk wanda ke cikin ƙasar Gobir, Bafulatani, in ɗan mace in ɗan namiji, ku zabura ku je ku kashe shege. Ga ku ɗaga mu kowane Bafulatani ƙafa, gada Bafulatani ya ƙara gitta Sabon Birni. In dai kun cika ku Gobirawa ɗiyan halak, duk Bafulatanin da ya gitta Sabon Birni ya gitta lahirar shi. Duk iskancin da ake na sasanci da ƙungiyar Miyetti Allah ake yin shi, ko a jihar Katsina, ko a jihar Zamfara, ko a jihar Sokoto, da ƙungiyar Miyetti Allah aka dinga yi. Kuma ba ta taɓa Allah wadai da kisan da ake wa mutane ba. Kuma Fulani su ne ta'addanci, kuma Fulani su ne matsalar arewa, kuma Fulani su ne suke kashe mutane, babu kowa sai Fulani. Kuma ya kamata duk Bahaushe in yana so a kawo wannan matsala, ƙarshen wannan matsalar, ya hito ko da sati ɗaya ne. Wallahi tallahi yau a hito ko sati ɗaya ne a samu ko Bafulatani 1000 a kashe, da wanda ya ji da wanda bai gani ba, wallahi sai an kawo ƙarshen matsalar nan. Duk su Ganduje, su shi Bello Matawallen, su wannan Badar Tasu, su wannan minista SA Nuhu Ribadu, dukansu Fulani ne. Su ne suka dabaibaye Tinubu, su ne suka ɗaure wa Fulani ƴan uwansu gindi suke wannan ta'addanci. Kace dan mi ba a taɓa yin kidnapping ɗin wani sanannen Bafulatani ba aka ci mutuncin shi? Ba mu taɓa ganin inda aka yi sanannen kidnapping ɗin wanda tabbar wannan zurhan wannan Bafulatani ne mai daraja, an kama shi an yi kidnapping ɗin shi. Ba a taɓa yi ba. Sai Bahaushe da aka rammawa. Kai ne ka ramma kanka da haka ke bari wai sai gwamnati ta abin nan. In kana so ka zama daidai da gwamnati yau, in ta taɓa ka, ka taɓa ta. In wani yayi ba daidai ba, kawai doka ga hannu shine kaɗai, ɗaukar doka ga hannu shine kaɗai yake kawo matsalar kidnapping, amma ba gwamnati ba. Yau in an ce sun shiga gari sun kashe mutum biyar, Hausawa su hito su tare titi, cikin mota ne, saman mashin ne, su kama Fulatani 20, 30 su yanke, wallahi tallahi sai an kawo ƙarshen matsalar. Amma kai jahilin banza, jahilin yoyi, ka zo kana magana wai wannan wani bala'i ne. Wani bala'i ina? Kashe Bafulatani shine bala'i? Kashe Bafulatani shine bala'i? Wallahi kashe Bafulatani lada ma zaka samu, tunda ɗan ta'adda ne ka kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kare kanka daga sharrin barayi yan ta'adda. In ɗan ta'adda ya zo.
Gaskiya ne, na ji duk zagin da ka mun. To amma da farkon farko shine na yafe maka duka zagin da ka mun. Sakamakon ne la'akari da abin da ya faru a matsayinka na wanda in na fahimce ka ɗan Gobir ne. Abin da ciwo a kashe maka jagora, musamman sarkin da kake kyautata mai zato, kuma duniya ta yadda mutumin kirki ne kuma yana kishin ku. Za ku iya faɗan komai saboda abin da ciwo. Dalilin haka yasa duk zagin da ka mun na yafe maka. In mun je lahira ba za mu taɓa tsayawa da kai a gaban Allah akan wannan zagin da ka mun ba, na yafe maka wallahi. To amma akwai abin da nake so ka gane guda biyu zuwa uku. Wannan masifar da kake kira na cewa a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, shine idan aka fara da ni da kai ba mu isa mu zauna inda muke ba, kuma in ka san farkon masifa ba ka san ƙarshen ta ba. Wannan mun san menene farkonta, kamar yadda muka san me ya kawo faɗan Boko Haram a duniya, amma har yau ba mu san ƙarshen ba. Duk ɗan Maidugurin zai gaya ma me ya kawo faɗan Boko Haram, zai gaya maka akan helmet ne, hular kwano da ba a ɗauke shi komai ba. Akan hular kwano aka fara faɗan Boko Haram a Najeriya, amma har yau ba mu ƙarshen ta ba. To wannan masifar da kake ƙoƙarin ka kira ga 'yan uwanka su kashe Fulani da ba su ji ba su gani ba, idan aka fara, idan mun san farkon shi, mun san silan, to da ni da kai ba za mu san ƙarshen ba. Wallahi ba muna wannan maganan don interest ɗin kanmu ba ne ko don me, a'a, muna duba makomar al'ummar mu ne da masifar da wasu suke ƙoƙarin saka mu. Wannan bawan Allah an kashe shi, ya tafi, kuma wallahi sai Allah ya bi mai hakkinsa. Sannan billahi lazi a cikin maganganun da kai akwai maganganun da gaskiya ne, na maka uzuri a nan. Akwai maganganun da gaskiya ne, amma wallahi babu wani wanda zai tura ɗan shi ya je ya ta'addanci. Kuma da a ƙarshe ma, in short, a bar maganar naji, bari mu tura saƙon da ka faɗa, bari mu ma mu taya ka yaɗa shi. Muna kira ga duk shugabannin Fulani na duniya, ba Najeriya ba. Ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore wanda Bello Bodejo ke jagoranta Da ƙungiyar Miyetti Allah da ke Kamaru da wasu ƙasashe na duniya da ke ko'ina ma. Mutanen nan suna buƙatar a duk lokacin da yaran ku Fulani suka fito suka musu ta'asa, ku fito ku dinga barranta kanku da wannan abun kuma ku dinga jajanta musu. Ku fito ku dinga barranta kanku da abun nan, ku dinga jajanta musu. Wannan zai rage musu raɗaɗi. Amma ba yadda za a yi a ce a shugabannin Fulanin da ke Najeriya gaba ɗaya a kashe mutum mai daraja kamar wannan, a ce babu wani mutum guda ɗaya da ya fito ya jajanta ko don su ji sanyi na cewa ba kwa tare da wayannan yaran. A maganganun mutumin nan akwai maganganun da gaskiya ne, na mai uzuri. Ya kamata ku fito ku barranta kanku da wayannan yaran. Saƙon da kake so ka isar ne mun taya ka isarwa. Ba ma goyon bayan a fara faɗa tsakanin Hausawa da Fulani idan mun san farkon masifa ba mu san ƙarshen ta ba. Ba duka Fulanin nan ba ne 'yan ta'adda, wasu cikin Fulanin sun yi Allah wadai. Hasali ma akwai wani Bafulatani daga ya ce da Fulani riga ce, da Fulatanci riga ce, yau da ya cire saboda kisan da aka ma wannan mutumin. Ba sa tare da wannan abun. Allah ya ji kan sarkin nan, Allah ya gafarta mai.